Karsashi, Karsashi, littafi na 24. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabin rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da halinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Karsashi, a littafin da gabata, idan masu saurare ba su manta ba, mun dakata ne daidai inda duk wani iya ƙoƙarinta wajen ganin hakan bai faru ba, amma ta kasa. Tana ji tana gani ya raba ta da fan ɗinta. Ya saka hannuwa ya buɗe kafafuwanta, wani irin shock ya ji da sai da ilahirin jikinsa ya amsa. Abun nan nashi ta yi wani irin zillo ya haɗiye miyau tare da laso bakin shi, jikinsa na rawa ya. A littafin da ya gabata, idan masu saurare ba su manta ba, a wuraren ne muka dakata a littafin Karsashi, yanzu kuma za mu ɗaura a littafin Karsashi domin ci gaba. Ya sauke hannuwansa akan abun nan nata, jikinsa na wani irin tsuma, ya shafo shi, wani irin abu ya ji da tun da yake bai taɓa jinsa a rayuwa ba. Wani irin yar yar haka tsikar jikinsa ke tashi. Rumtse idanuwa ta yi da ƙarfi jin wani irin abu ya tsargar mata amararta, kamar ma tafiyar tsutsa ta fara ji. Cikin wani irin yanayi mai haɗe da zallar nishaɗi da jin daɗi mai haɗe da zallar sha'awa, ya kuma buɗe ƙafafuwanta da hannuwansa guda, yayin da ɗayan hannuwan nasa kuma ya danne ta sosai ta inda ma ba za ta iya ƙwace kanta a gare shi ba. Ganin yadda take ta shure-shure da yunƙurin miƙewa, a hankali ya shiga zagaye yatsarsa akan abun nan nata, kana ya cusa yatsar ciki bai danna sosai ba, yana ɗan yawo da shi a baki bakinsa zuwa ɗan ciki cikin kusa-kusa. Wani irin numfashi mai sauti ya ja, ya dinga yin wasu irin abubuwa in za ka yi wannan abun. Ta ja masa Allah ya isa, ta rinka ja masa Allah ya isa, Allah ya isa, mugu, macuci, azzalumi. Ba zai lissafu ba Allah ya isan da ta ja masa. Shi kan gaba ɗaya ganin ainihin halittarta da yayi ya fidda shi cikin hayyacinsa, domin za mu ma iya cewa baya jin abin da take faɗi. Da sauri ya zare hannuwansa a cikin abun nan nashi, cikin hanzari jiki na rawa ya shiga kwance rigar tasa. Wani irin zabura ta yi ta miƙe tana ƙoƙarin dira a gadon. Ba ƙaramar tsorata ta yi ganin sanɓaleliyar man ɗinsa da ke miƙe sanɓal ya kumbura har wani sheƙi yake. Ya yi saurin riƙo ta tare da janyo ta ya kwantar da ita, kana ya haye kanta. Cikin rawar murya ta tsoro ya gama lulluɓe ta ta ce, ya gagara yin magana. Cikin rawar murya da tsoro ya gama lulluɓe ta ce, wallahi idan ka yi min wani abu sai ka yi da na sani a rayuwarka, ka ƙyale ni ka rabu da ni. Haɗe bakin su ya cikin matuƙar kaiwa matakin ƙarshe a sha'awa inda yake ji. Ya zura harshensa a cikin bakin ta ya shiga tsotsarta da zafi-zafi. Jikinsa na wani irin tsuma. Ya ɗan miƙe ya yi mata rumfa ba tare da ya zare bakinsa a cikin nata ba. Kai ta shiga jujjuyawa jin abun nan nashi na ƙoƙarin gogarta, na neman hanyar wucewa ta inda zai biya shige cikin jikinta. Ai da kyau ya gyara ruƙonta tare da kuma manna bakinsa sosai a cikin bakin nata. A cikin zuciyarsa ya shiga karanto addu'ar saduwa da iyali, yana tafiya da jikinsa a hankali zuwa cikin nan abun nan nata. Yana kaiwa ƙarshe ya shige ta bala da ƙarfi, ta ƙwace bakinta tare da rumtse idanuwa da ƙarfi. Wani irin raɗaɗin azaba ne ya ziyarce ta, ta saki wani uban ƙara wanda bata san ma ya fito ba. Wayyo Allah na, wayyo mama na, wayyo zai kashe ni, wayyo wayyo na shiga uku na. Sai ga hawaye sun fito a idanuwanta ba tare da ta shirya ba. Wani irin yanayi ne mai mara misaltuwa ya tsinci kansa a ciki, tamkar haɗewa ƙoran ƙarfi, tamkar haɗewa da aka yi da kuran ƙarfe. Wani sauti ya sake mai cike da zallar jin daɗi, irin alamar mutum ya samu abin da yake da buƙata. Oh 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 my God, wayyo wayyo. Ya shiga wata duniyar da tun da yake bai taɓa sanin da irin ta ba a rayuwa. Ƙoƙari kawai yake ya tura abarsa ta ci gaba da shiga duka, dan rabin abar tasa ce dama take shige. Sai dai ya fahimci hanyar ƙarama ce, sai ya ci gaba da sarrafa ta. A hakan yana ta kai iya bakin ƙoƙarinsa sai da ya shige dai bakin gwargwado. Wani irin daɗi ne da bai san da akwai irin shi a duniyan da yake ziyartarsa ba. Tuni ya soma sakin wani sambatu yana wasu maganganu wanda ma ba sa kan gado. Oh oh wayyo wayyo daɗi, oh my God, oh sweet baby, please dan Allah, wayyo daɗi. Sambatu daban-daban ya riƙa yi mata. Numfashin azaba Sidra ta ja, jin numfashi na ƙoƙarin fita, yana ƙoƙarin ya fi ƙarfinta yadda za ta yi ta yi. Tun tana ja masa Allah ya isa ta dawo ba shi haƙuri, amma ina baya ma jinta, ballantana ya sarara mata. Sosai yake gudunsa sarransa kamar yadda ma yake juya ƙwallo cikin filin wasa, to haka ya ci gaba da sarrafa ta ba tare da yana jin kokonto ko tsoro ba. Sidra ko jikinta gabaki ɗaya ya gama mutuwa, ji take tamkar ma ana tsatsaga mata jiki ne da reza, tsabar azaba. Ta yi kuka kamar ranta zai fita, ta kira mamarta, ta kira babanta, ta kira shi ta ce yayi haƙuri, ta kira shi da yaya, ta kira shi da don Allah yayi haƙuri, duk abin da yake so za ta yi masa ba tare da ta yi gardama ba, amma ya ƙyale ta.
Har ta yi shiru, sai hawayen da ke kwaranya a fuskarta ba tare da ta ji ya amsa koda guda ɗaya daga cikin roƙon da take masa ba. Tsabar azaba har gajeruwar suma ta yi. Isman sosai ya dage yake guzarsa son ran shi, baya ko tunanin ita ɗin sabuwar shiga ce, haƙarta kawai yake yi son ransa ba tare da ya ji tsoro ko kuma ya ji shakkan yi mata abin da yake mata ba. Ba shi ya samu gamsasshiyar natsuwa ba sai wajajen ƙarfe 3 na dare. Ƙoƙarin isar da abun da yake marasa zuwa nata marar ne ya farfaɗo da ita daga gajeren suma da ta yi, domin a lokacin ba ta cikin hayyacinta. Sai dai zuwa lokacin ko kyakkyawan motsi ma ba za ta iya yi da kanta ba. Ya haɗa zufa sharaf, sai gurnani da nishi kawai yake, yayin da gudun sai ƙara ƙaruwa sosai ba kaɗan ba. Da ƙyar ta iya buɗe bakinta da ya yi mata wani mugun nauyi, cikin murya mai nuna zallar galabaita ta ce, "Wayyo Allah marata, wayyo zai fasa min marata, wayyo mamana." A tare suka saki ƙara shi da ita, domin ita ƙaran azaba, shi kuma ƙaran daɗi da nishaɗi da ya samu. Ya ƙanƙame ta sosai yana sauke numfashi. Wani irin fayau yake jin kansa tamkar sabuwar takarda da babu rubutu a cikinsa. Ga wani irin nishaɗi da jin daɗi da ya tsinci kansa a ciki kamar wanda aka yi wa albishir da jannatul Firdaus. Ya zare jikinsa ya sauka kanta tare da kwanciya a gefenta, yana jin wani nishaɗi ta ko'ina, farin ciki ke maimaye shi. Mararsa ya shafo da yake jin sa saka yau, miƙa yayi tare da kallon inda take kwance tana jan shashsheka. Ya tsaya ya ɗaura kan bakinsa akan lips ɗinta ya ce, "Ki shiru, ki daina kuka, ki rufe bakinki. Bana buƙatan wannan damuwan, kin ji?" Ido ta rumtse cike da takaici yayin da ta kuma ƙara sautin shashshekar kukanta, babu abin da ya dame ta da shi. Baki ya taɓe ya miƙe janyo rigarsa, tsaki ya ɗan ja ganin jini ya ɓata jikin rigar ya aje, kana nufi bathroom domin cikin ɗakin akwai bathroom. Zuwa can ya fito ɗaure da tawul a ƙugunsa, ruwa na ɗiga a jikinsa. Idanuwansa ya sauke can kan gado, tana kwance a inda ya barta, sai dai yanzu kan ta janyo bedsheet ta rufe daga ƙirjinta zuwa rabin cinyoyinta. Idanuwanta a lumshe, baccin wahala ya ɗauke ta, sai sauke ajiyar zuciya kawai take. Nan da nan ya ji abar tasa ta motsa, ya tako a hankali ya zo bakin gado tamkar ba yanzu ya gama ba. Ya kai hannuwa ya janyo bedsheet ɗin gefe, wani numfashi ya fesar tare da haɗiye miyau, ji kake makwat. A hankali ya kai hannuwa ya shafo ababen kirjinta da suke tsole masa idanuwa, nan da nan ya ji komai ya kwance masa tamkar ba shi ba. Cikin hanzari ya ce, "Bara in hau gadon nan." Ya shiga hawa gado ya fara shafa ta da shan yana shan kirjinta. Sidira da ƙyar ta iya buɗe idanuwa da suka mata wani mugun nauyi, ga wani masifaffen zazzaɓi da ciwon kai da ke addabarta. Ganin ya haye kanta yana ƙoƙarin shigarta, cikin dishashshiyar murya da ta sha kuka ta ce, "Dan Allah kada ka kuma, idan ka kuma zan iya mutuwa, don Allah ka ƙyale ni haka kaji." Ta ƙarashe magana da sakin ƙara sakamakon shigarta da ya ba tare da ya saurara mata ba. Ai da gaske so yake ya wuce ciki sosai, sai dai har yanzu ya kasa shigewa duka ma, amma ya wuce ya fi rabi, ya fi ma yadda ya shiga ɗazu, ba kamar na farko ba. Sosai yake kai komo da yare da sakin wani sambatu wanda ba zan iya misalta muku yadda yake yi ba. Ido ta rumtse da ƙarfi ta fisgo numfashi wanda bata san ma ya fito ba. "Wayyo Allah, wayyo zai kashe ni, wayyo Allah, wallahi Allah sai ya saka min mugu kawai mara tausayi da imani. Dama baka da imani, na sani kuma na sha faɗi cewa baka da imani, kai mugu ne azzalumi." Ganin hakan ba zai fice ta ba, sai ta shiga bashi haƙuri, "Dan Allah ka yi haƙuri, wallahi zaka kashe ni, na roƙe ka ka rabu da ni, ka yi haƙuri, na tuba, ba zan saki ma rashin kunya ba, don Allah ka ji." Ta ƙanƙame damtsin hannuwansa da ƙarfi tana juya kai cikin jin azaba, domin ba ƙaramin azaba take ji ba. Wai aka ce idan kaga ana kuka to wahala bata kai wahala ba. Wannan karon kam Sidira kasa kuka tai, sai dai bari da jikinta ke yi wanda tamkar mazari. Esman yana jin kiran sallar asuba a kunnen shi, amma ya kasa iya control ɗin kansa, ballantana har ya ƙyale yarinyar mutane ta sarara. Sai wajen ƙarfe 6:30 na safiya kafin ya ƙyale ta, ya sauka a kanta, wani irin jiri ne ya fara ɗibarsa ba tare da ya sani ba. Ga wani zazzaɓin da ke shigarsa, ya ɗaura tawul ya fito a ɗakin ya bar ta nan kwance tana sauke numfashin azaba. Yana shiga bedroom ɗinsa, direct bathroom ya wuce da sauri-sauri ya tsarkake jikinsa tare da ɗauro alwala ya fito, ganin gari na ta ƙoƙarin yin haske ba tare da ya gabatar da sallan asuba ba. Ya zura jallabiya cikin sauri-sauri ya gabatar da sallah ta asuba. Bayan ya idar da sallah ya gabatar da askar, yana kammalawa ya miƙe ya ja ya ɗau magani ya sha, don sosai yake jin zazzaɓin nan yana ɗan daɗa shigarsa, har rawan sanyi ya fara yi domin ba ƙaramin abun nan yake ji ba. Kana ya haye gado, wani bacci ne mai matuƙar daɗi ya ɗauke shi yayin da yake ta duƙunƙunewa a cikin bargo saboda zazzaɓin da ke ratsa jikinsa. Wasu daga cikin 'yan biki suna ta shirin tafiya, ciki kuwa har da Hafsat, don akwai bikin wata ƙawarta da za a fara shagulgulan bikinta in Allah ya kai mu gobe da rai da lafiya.
Da sauri ta shiga ɗakin mama. Mama da Umma Bishira, Anti Rashida, Umma Habiba da sauran wasu ƴan uwan mama duk suna zaune a cikin ɗakin. Anti Rashida ta dube ta tana faɗin, wai da gaske Hafsatu tafiya zaki yau ɗin? Umma Bishira ta ce, mazari sarkin rawa, yaushe ma za ta bari ta yi missing ɗin bidi'a ko ɗaya, ai ta san ma ba za ta haƙura ba. Dariya Hafsat ta yi kana ta ce, kai Umma, Allah saboda bikin best friend ɗina ne shi yasa ma kawai dai zan koma tun yau. Yauwa mama, dan Allah kira min Sidra, jiya na mance da wayata akan gadonta da mijinta ya kore mu. Ta ƙarshe magana da yin dariya tana duban mama. Anti Rashida ta ce, gara da ya koro ku ai. Dama wace gulmar ce ta zaunar da ku, kowa ya dawo gida mana, kuna can kun zauna kowa ya dawo ya bar ku, ku za ku zauna a wurinta. To ai ga wayar Sidra nan a gurina, sai dai kan a kira miki taki wayar. Dariya su Umma Bishira suka yi, banda ma mama da ta lula duniyar tunanin diyar tata. Maganar Hafsa ce ta dawo da ita daga duniyar tunani da ta lula. Mama, dan Allah cikin ku ki kira min wayata ta sa a kawo min ko na je na amsa da kaina. Kai mama ta gyaɗa ka tana ɗaukan waya ta lalubo lambar Hafsat ɗin. Yayi ta ringin har ya yanke ba ɗaga ba. Ta kuma mai da kira a karo na uku tana faɗin, har yanzu ba ɗaga ba. Ina ga sai dai fa ki je ki ɗauko da kanki. A ɓangaren Sidra kuwa tun shigowar kiran farko a kunnenta wani irin mugun azababben zazzaɓi ne da ko iya buɗe ƙwayar idanuwanta ma ta kasa, jikinta ya mugun tsami tamkar an yi mata duka da ɗanyen bulala. Wani kiran ne ya kuma shigowa, da ƙyar ta iya miƙa hannuwa ta laluɓo ta janyo shi, garin janyo shi kuwa hannunta ya danna fikin. Nan ta jiyo muryar mama tana sallama. Wani kuka ta sake jin azabar da take ji a can cikin can cikin cikin abun nan nata yana abun nan ɗin. Ido mama ta rumtse jiyo sautin kukan yar diyar tata, kana a hankali ta zare wayar a kunnenta ta katse. Umma Bishira ce ta lura da yanayin da maman ta shiga ciki, jiki na rawa ta ce, "Anti, lafiya kuwa?" Duk sauran su ma suka mai da hankalin su kanta suna tambayar ta ko dai lafiya ne? Kai, ina ga ba lafiya ba. Ai da sauri Anti Rashida ta karɓi wayar da ke riƙe a hannun mama sai jujjuya shi take a hannunta. Ta kira lambar Hafsat ɗin da maman ta kira. Har sau biyar ba ɗaga ba, sai a na shida ne ta yi ƙarfin halin ɗaga wayar. Ganin an yi picking na call ɗin, da sauri Anti Rashida ta ce, "Hello Sidra, kina ji na, kina lafiya dai ko?" Kuka ta saka tana cizon lips ɗinta. Kai Anti Rashida ta jinjina fahimtar me ke faruwa, kana ta ce, "Ya salam, ya isa, ki daure kin ji, ina zuwa yanzu, jira ni." Umma Bishira ta ce, "Girma ya zo kenan." Kai kuma kai Anti Rashida kawai ta gyaɗa tana murmushi, a ƙasar ranta kuwa tausayin Sidra ce ya kama ta. Don yadda take jiyo sautin kukan nata ta san ba ƙaramar wuya ta sha a hannun wannan basamudin mutumin ba. Umma Habiba uwar 'yan masifa fuska ta ya mutsa tare da hura hanci ta ce, daga zuwa yarinya jiya jiya a barta ta huta mana, ko da gajiyar biki ma ai a barta ta huta ko. Mama kan miƙewa ta yi ta zame ta bar gurin. Tana fita ta kira lambar Goggo Larai, bayan sun gaisa take tambayar junansu gajiyar biki. Mama ta ce, "Goggo, goggon yara, Sidra ba lafiya." Tana faɗin hakan ta kashe wayar. Goggo Larai ta bi wayar da kallo sai kuma ma ta yi murmushi, sanin halin mama da kawaici da kunya, nan da nan ta fahimci ciwon da maman take nufi na rashin lafiyar yarinya ɗin. Da sauri ta miƙe, ganin su Zahraddeen za su tafi gurin aiki sai ta ce su je su sauke ta a gidan Isma. A kusan tare ma suka isa gidan dan motar da ta sauke Goggo Larai na juyawa na Pep ɗin da ya ɗauko su Anti Rashida shi ma ya iso. A tsakiyar gida suka haɗu suka shige ciki tare bayan sun gaisa da junansu. Ko da suka shiga ciki a falo duk suka zazzauna kowa. Anti Rashida ta buɗe jakarta ta ciro wani kullin magani ta miƙa Hafsat ta ce ta shiga kicin ta zuba ruwa a cikin tukunya mai yawa, ta zuba maganin a ciki ya dahu tukunna. Goggo Larai ce ta iso kofan Sidra ta ɗan bubbuga tare da yin sallama. Jiyo shi shekar kukan Sidra ya sa Goggo Larai buɗe ƙofar da sauri. Cikin hanzari ta isa bakin gado tana faɗin, "Subhanallah Sidra, sannu kin ji?" Da sauri Anti Rashida da Umma Bishira suka miƙe suka nufi ɗaki. Hafsat na ƙoƙarin biyo su, Umma Bishira ta ce, "Koma, koma ki jira mu, kar ki zo." Ta koma ta zauna kusa da Umma Habiba da ita dama bata shiga ba. Goggo Larai ta ɗan jabe shi ɗin da ta rufe jikinta da shi inda zai daɗa rufa mata jiki sosai tana faɗin, "Taso mu je bathroom, daure kin ji, tashi." Ido ta rumtse sai ga hawaye shar. Anti Rashida da gaba ɗaya tausayin Sidra ya gama cika ta. Rabin gadon ta bi da kallo tamkar an yi dambe a kansa, duk ya ci kwaikwaye an wargaza komai da komai. Ga ɗigo-ɗigon jini ko ina. Ganin babu komai jikinta, da sauri Anti Rashida ta je ta buɗe wardrobe ta ciro zani da ƴar ƙaramar riga ta dawo bakin gado. Umma Bishira da Goggo Larai suka Ɗago ta suka zaunar da ita. Ido ta kuma rumtsewa tare da faɗin, "Wayyo Allah na, wayyo. Sannu kin ji, daure daure 'yar nan. Rashida, sa mata zanin, sa mata zanin, kin ji Rashida?" Cewar Gwaggwalare. Kana ta sake ta ta juya ta shige bathroom. Anti Rashida ta ɗauro mata zanin ta sanya mata riga, kana suka riƙe ta suka sauko da ita ƙasa. Da sauri Umma Bishira ta ɗauke kai ganin rigar baccin Esman ya faɗo ƙasa daga cikin bedsheet ɗin, duk jini ya ɓata shi abunka da farin abu. Kan gado kuwa inda aka ɗauko shi, ganin jinin da ke gurin sai duka suka razana domin sun yi tsammanin cewa dabba aka yanka a wurin. Ido Sidra ta kuma rumtsewa tare da sakin ƙara tana yarfe hannuwa. Suka daɗa rirriƙe ta da kyau. Da ƙyar ta iya ɗaga ƙafa ta taimakon su suka dinga kama ta suna rungumar ta suna ɗan tallafa mata suka kai ta can. Suna shiga Gwaggwalare ta bita da kallon tausayawa, ko shakka babu Usman yayi wa yarinyar nan fin ƙarfi. Ta ja ƙofa ƙasar ranta kana ta ce, "Taimaka mata Rashida ta gasa jikinta, ga ruwan nan na tara muku cikin bathtub ko?" Anti Rashida ta ce, "To." Kana ta dubi Umma Bishira ta ce, "Taho mu je Bishira." Suka fice a bayin suka bar su ita da Anti Rashida. Na Anti Rashida ta shiga taimaka mata wajen gasa ta da ruwa mai zafi inda za ta samu sassaucin ciwon da take fama da shi. Aka gaggasa ta tamkar wacce ake gasa yama in an tamkar ɗan kaciya, jinjiri yara da ake ma kaciya ake saka su a ruwan zafi, ita ma haka aka yi mata. Sidira sabon kuka ta buɗe don ma ba ƙaramin azaba take sha ba, ga tsamin jiki ga kuma ruwan zafi, wayyo Allah in ya ratsa ta haka take ji har cikin kunyan kanta. Anti Rashida ta tausaya mata matuƙa don ta fahimci irin raunuka da take tare da shi, sai da ta yi ƙwalla a ɓoye domin ba ƙaramin abun tausayi ba ne. Sau huɗu take sauya mata ruwa, kana ta fita ta sa Hafsat ta juyo mata ruwan magani, nan ma ta kawo mata. Ta juye shi a cikin bathtub ɗin don ta saisaita shi ya ɗan huce daidai misali, kana ta ce ta shiga cikin wannan ruwa. Tana zama cikin ruwan maganin nan ta yunƙura da sauri tare da faɗin, "Wayyo Allah zafi anti." Da sauri Anti Rashida ta maida ta tace, "Daurewa zaki, ai kamar ma na sani kuwa na taho da shi, da kamar ma ba zan ɗauko ba. Ashe dai zai yi amfani, in Allah ya yarda Allah insha Allahu zaki warke, Allah zai baki lafiya, amfanin sa na musamman ne, zaki bani labari." Da ƙarfi ta rumtse idanuwanta tana zama cikin ruwan, cikin rawar murya ta ce, "Anti bana son amfanin sa, ni yanzu bana son wani magani mai amfani." Murmushi Anti Rashida ta yi ta ce, "To ai shi wannan amfanin sa akan ciwo irin na jikinki ne, ke dai kan ki tsaya ki gani zaki warke da ikon Allah, kin ji?" Bata kuma magana ba sai lips ɗinta da take ta tattaunawa alamar jin zafi. Kana kallon mutumin da yake jin azaba da raɗaɗi a can cikin zuciyar shi da can cikin cikin shi da can cikin gangan jikinsa, ba sai an ce maka yana ji ba, zaka kalla fiskan shi yana yayya mutsawa, zaka ga gefen idon shi, gefen kunnen shi, gefen bakin shi yana ta jujjuyawa, ya tsorata ba kaɗan ba. Sai da ruwan maganin nan ya ɗau sanyi kafin Anti Rashida ta taimaka mata ta yi wankan tsarki haɗe da alwala suka fito tare. Tana riƙe da ita sai rawan sanyi take yi kamar ma daɗa ƙara mata zazzaɓi ake ba kaɗan ba. Ko da suka fito kuwa lokacin har Umma Bishira ta gama gyaran ɗakin, ta sauya bedsheet ɗin, ta kuma turare shi, ƙamshi ke tashi ta ko'ina. Gwaggwalare kuma ta kwashi zanin gado da sauran kayan da suka ɓata ta kai su cikin washing machine. A nan ma kuwa ta ɗan sauya wa Sidra matuƙa, in ban da ma ɗan yau me ma na irin wannan gaggawar abu, komai a sannu mana. Rai ɓace ta ɗaga waya ta kira Isman, yayi ta ringing bai ɗaga ba. Lambar Ummi ta kira, shi ma har ya kusa yankewa kafin ta ɗaga da sallama, kana ta ce, "Goggon yara, ya hidima? Yo wani gajiyar bayan gashi wannan ɗan duniyar ɗan naki ya kuma ƙara min wata gajiyar, saboda tsabar rashin tausayi irin nashi yayi wa yarinya kaca-kaca babu ko tausayawa. Na kira shi bai ɗaga ba, ki ce masa maza maza ya zo ya same ni a gida, a gidansa, ina nan a cikin gidansa, ya zo ya same ni." "To goggon yara, amma ya jikin nata? Ko a turo family doctor mu ne ya zo ya duba ta?" Umma ta yi magana cikin jin wani irin mashahuriyar farin ciki da jin faruwar lamarin. Sai dai kuma ta tausaya mata tunda ta ji goggon Larai tana ta faɗa, ta san Isman ya haɗa da rashin hankali. Goggo ta ce, "Usman ɗin yanzu nake son gani ba doctor ba. Kin ji ko? Usman ɗin nake son gani ba doctor ba. Kina ji na?" Ta kashe wayar. Ummi ta kira lambar har sau uku baya ɗagawa. Shi ko Usman tun shigowar kiran goggo ya tashe shi daga daddaɗan bacci da yake faman yi a bedroom ɗinsa. Fitowarsa kenan ɗaure da tawul daga bathroom a ƙugunsa, wani kiran Ummi ke kuma shigowa. Ya ɗaga kiran tare da gaishe ta, ta ce, "Usman kana ina?" Ya ce, "Ina gida Ummi." "Gida kuma?
Ta yi tambayar da fuskar mamaki, ce eh. Ta ce to goggonku tana neman ka, ita ma tana gidan. Sauke wayar yayi yana ɗan lumshe idanuwansa don har yanzu yana ɗan jin zazzaɓi zazzaɓi. Kana ya shirya cikin wata tattausar jallabiya ash, ya feshe jikinsa da wasu turaruka masu daɗin ƙamshi wanda kana ganin su ba sai an faɗa maka ba, ka san cewa wannan ango ne, kuma angon ma wanda ya sha ƙamshi. A ashe mai ake ficewa ko? Ango ya sha mai, ashe irin wannan man ne ake shadawa. Da duka duka a nan wurin za mu dakata da kuce ba da kwa littafi na gaba. Suna na Sadiq Namiji Wani, shugaban bare bare na duniya. In mu haɗu da kwa littafi na gaba, Rashida S Director ita ce ta kasance marubuciyar wannan labarin na Karsashi. Kada ku manta, yanzu labarin Karsashi yanzu muka fara, za ku ji yadda abubuwa za su faru. Har yanzu fa ina ƙara gaya muku fa, ba ku san cewa wane ne mai laifi a cikin labarin nan ba fa, shi Isman ɗin ne ko kuma babanta Abba, ko kuma ma wai ya ba sunan shi saurayin nan nata? Mubarak ne ko Shafi'u ne ko Kamal ne, ni ban san shi ba ma.